حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani ina yi wa kaina wasiya, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, yake jiran mu mu koma gare shi ya mana hisabi dangane da abin da muka aikata. Mu ji tsoron Allah. Ina tunasar da kaina da ku faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ice ku kiyayi wannan yini wanda a cikinsa za ku koma zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a bawa kowace rai, kowane rai ya gamu da abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamun. Allah ice ba za a zalunce su ba. Shi yasa Allah ice: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk kankantar aiki idan ka aikata, za ka same shi a gurin Allah. Shi yasa za ka ji maɓarnata a ranar alkiyama suna cewa: mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, babu wani babban aiki ko ƙarami, kyakkyawa ko mummuna, face ya ƙidanye shi. Na faɗakar da mu, na zaburar da mu, na tsoratar da mu da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ice ga sunan iyakokin Allah ne, ku bar kaza, ku kiyayi kaza. Allah ice fala ta'taduha, kar ku ƙetare iyakokin Allah. Allah ice saboda wa mai ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun. Irin waɗannan su ne azzalumai da suka zalunci kawunansu, za su gamu da Allah ranar alkiyama. Azzalimai kuma ranar alkiyama su ne ‘yan wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Sai Allah ya ce wa malil zalimin min ansar. ‘Yan wuta su ne azzalimai kenan. Wato ainihin wa mai yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimuna, bi ma'ana fa ulaika hum ahlun nari. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa an yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Sa'laba, wanda shine wato ainihin Jurthum bin Nashir radiyallahu an, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa: inna Allah ta'ala farada fara'ida, tabbas Allah maɗaukakin sarki ya farlanta farillai. Kaza wajibi ne, dole a bar kaza, dole a yi kaza, wannan farillai ne. Allah, annabi ya ce fala tudayyi'uha, kar ku tozarta farillan Allah. Allah ya ce ku yi kaza, kar ku ƙi, ku tozarta abin da Allah ya wajabta muku. Wa hadda hududan, kuma ya wato ainihin iyakance iyakoki, bi ma'ana ya haramta wasu ababen haramtawa, kar ku aikata kaza. Fala ta'taduha, kar ku ƙetare iyakokin Allah, in ji manzon Allah. Wa harrama ashiya'a, kuma Allah ya haramta wasu abubuwa, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Annabi ya ce fala tantahikuha, kar ku keta wato ainihin maharimullahi subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu girma.
Ku sani wanda yake da hankali da nutsuwa shine wanda yake wa kansa hisabi, wanda yake lazumta wa ransa ya ji tsoron Allah, musamman a irin wannan zamani wanda muke rayuwa a cikinsa, wanda munanan ayyuka suka yaɓa tsakanin al'umma, wanda wato ainihin alfasha da zunubi ya wato ainihin yawa a tsakanin mutane. Shedan ya ruɗu da yawa daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kawar da su daga tsoron Allah, ya tashe su daga yi wa Allah ɗa'a. Sai ka samu a cikinsu abin ya kai su ma har da sun kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji suna maganganu na kafirci, maganganu na ƙaryata Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa tsoro, ba sa tunanin me zai je ya zo. Za ka tarar da mutane da shedan ya ruɗa, a cikinsu akwai wanda shedan ya ɗauke shi ya kai shi zuwa ga haikewa manya-manyan zunubai wa'anda suke halakarwa. Irin waɗannan za ka tarar da su sun gafala daga ambatan Allah, sun gafala da tuna mutuwa, sun gafala da tuna lahirarsu. Kana ganin aikinsu ka san aiki ne na wanda bai damu ba, baya tuna me zai faru a lahira. Za ka tarar da irin waɗannan wasu a cikinsu suna shaye-shaye, su sha giya, su sha ƙwaya, su sha koken, su sha duk kayan maye suna sha, saboda babu ruwansu da Allah ya ce a yi ko Allah ya ce a bari. Ba sa tunanin mutuwa, ba sa tunanin gamuwarsu da Allah. Shi kuwa Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah a matsayin abun bauta, kuma Muhammadu ɗan aiken Allah sallallahu alaihi wasallam, ice innamal khamru, ku sani sani dai kaɗai giya, wal maisiru, da wato ainihin caca, wal ansabu, da bautar wani Allah gumaka, wal azlamu, da rantsuwa irin ta lokacin jahiliya, rijisun, wannan datti ne in ji Allah, min amali shaitani, aiki ne na shaiɗan, fajtanibuhu, ku nisanci waɗannan abubuwa, la'allakum tuflihun. Idan kuka yi haka ne za ku kuɓuta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama, yawmul faza'il akbar, lokacin da kowa zai shiga cikin firgici. Allah ya ce innama yuridu shaitanu, ku sani cewa fa shaiɗan yana so ne ayyuki a bainakumul adawata wal baghdha'a, ya haifar da ƙiyayya da gaba a tsakaninku, fil khamri wal maisir, a cikin giya da caca. Shi isa zaka ga 'yan shaye-shaye, zaka ga sun tsani kowa, haushin kowa suke ji. Shi isa za su iya ɗaukan makami su kashe wani, su saru wani, su kashe wani, su ƙwace wayarsa, su yi wa matar wani fyaɗe, su haura gidan wani su yanka matarsa, wani ma ya yanka iyayensa, wani ma ya yi wa uwarsa fyaɗe, saboda a buge yake cikin shaye-shaye yake. Ayyuki a bainakumul adawata wal baghdha din kenan. Wal maisiri, haka ita ma caca, ka sun kun yi caca ya cinye ka, zaka ji haushinsa, ka cinye shi zai ji haushinka, sai a tsinci kai cikin gaba da ƙiyayya. Idan kuma akwai gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane, babu irin ɓarnar da ba za ta faru ba. Za ka iya kashe shi ko ka kashe wani nasa saboda gaba da ƙiyayya. Za ka iya wa matarsa fyaɗe saboda gaba da ƙiyayya. Za ka iya lalata dukiyarsa saboda gaba da ƙiyayya. Za ka iya mar sharri da ƙage saboda gaba da ƙiyayya. Babu ɓarnar da ba za a iya yi ba saboda gaba da ƙiyayya. Shi yasa Allah yake gaya mana, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya kawar da ku daga ambatan Allah da kuma tuna Allah. In aka ce zikirullahi kala biyu ne, Akwai zikirullahi, ambatan Allah da harasa, karatun Qur'ani, yi wa Annabi salati, zikirai da manzon Allah ya koyar. Akwai zikirullahi da gabbai, shine ba za ka aikata komai da gabbanka ba sai abin da Allah yake so. Idan ka zo aikata wani aiki, za ka tuna Allah yana so ko baya so. In yana so ka aikata, in baya so ka bari, wannan ma zikiri ne. To wa yasuddakum an zikirillah, ya kawar da ku daga ambatan Allah da tuna Allah, i zama saboda ku 'yan giya ne, 'yan shaye-shaye ne ku, 'yan caca ne ku, sai ya zama ba kwa tuna Allah, ba ruwanku da Allah, ba kwa ambatan Allah. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To ku ba kwa ambatan Allah saboda shaye-shaye, zuciyarku ba za ta samu nutsuwa ba, kuna cikin firgici da tashin hankali da kunci da jin haushin waninku, shi isa za ku iya mar ta'addanci a kowane lokaci. Allah ice wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda ya kau da kai daga ambatona, ba ruwansa da zikirina, to yana cikin rayuwa ta kunci. To kuma anan ya ce wa yasuddakum an zikirillahi, kenan giya, kayan shaye-shaye suna haifar da rayuwa ta kunci da ɓacin rai da tashin hankali a rayuwa. Wannan kuma zai sa mutum ya ringa ƙin mutane, wannan kuma zai sa mutum ya ringa afkawa mutane yana cutar da su. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anis sala. Haka kuma giya da shaye-shaye, kayan shaye-shaye da wato ainihin caca suna kawar da mutum daga sallah. Allah ya ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Kaga kenan wannan gabar ma ita ma za ta kai mutum wuta ne. Allah ice bone itabbata ga waɗanda suke yin sallah, waɗanda suke wasa da sallarsu. To giya da caca da kayan maye suna kawar da mutum daga yin sallah, daga ambatan Allah. Wannan fawai muna magana, Allah yana mana ishara ne zuwa ga abin da suke haifarwa kafin zunubinsu su a kan kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to tunda mun muku wannan bayani dalla-dalla, mun muku bayani na ɓarna ta giya da kayan shaye-shaye, Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin za ku daina ko ba za ku daina ba? Ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya ce maƙurar wa'azi da Allah zai ma kenan, ya gama ma bayani na illar abu, sannan ya kalle ka ya ce za ka daina ko ba za ka daina ba. Allah ya ce wa ati'ullaha, kafin ku bashi amsar za ku daina ko ba za ku daina ba, sai ya ci gaba da yi mana wa'azi, ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Sai ya ce wahzaru, ku kiyayi saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ci gaba da shaye-shaye da caca, abin da ake Naija bet ko bet ko bit ko menene ake yi ta ofe, ka je ka sa ₦10 ko ₦100 ko kaza, a yi balwai in an ci ka ci ko kaza, duk wannan su ne ake magana ana. Allah ice fa hal antum muntahun, za ku hannu ko ba za ku hannu ba? Allah ice wa ati'ullah wa ati'ur rasula, ku kiyayi kanku ku yi wa Allah da'a. Ice fa zaru, ku kiyayi saba wa Allah. Sai ice fa in tawallaitum, idan kuka juya baya bayan na muku bayani ne muku wa'azi, fa'lamu, to ku sani, innama ala rasulina albalagul mubin, sani dai kadai abin da yake kan manzanmu dan aikenmu ya isar muku da saƙo. Haka wanda suka zo bayansa, al'ulama warasatul anbiya, aikinsu kawai su isar da saƙo. In kun ga dama ku daina, in kun ga dama kar ku daina, ku ci gaba da shaye-shaye, ku ci gaba da yin caca, ku ci gaba da kaza. Inna rabbaka labil mirsad, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirce. Allah ya ce mu da abin da muka sani, mun tanadar wa azzalumai wata irin wuta da za mu yi musu azaba a cikinta. Ka san babbar musibar da ta dame mu a wannan zamanin ba wai a yi wa'azin ba, A'a, a karɓi wa'azin, saboda ana gaya wa kowa wai yana da fa'yanci. Kar wani ya zo kana abin kawai ya matsa ma, kana da kan ma ka kula shi, shirmansa kawai yake yi. Suwana ai yan zafi ne, suwana ai sun matsa, suwana ai kaza ne, suwana ai extremist ne, ai fundamentalist ne, ai kaza ne su. Saboda haka in kana bayani ba ma za a saurare ka ba. Su kuma waɗanda ake saurara su kuma ba za su gaya wa mutane gaskiya ba wai saboda kar su ɓata musu rai. Yanda kaga 'yan demokuraɗiyya suna tsoron ɓata wa al'umma rai, haka wasu malamai suka tsinci kansu wai suna tsoron kar su faɗa wa mutane laifin da suke ransu ya ɓaci, kar su daina sauraron su. Abin da aka tsinci kai a ciki kenan. Shikenan sai kaga mutum yana sakaci. Shine yi wa arna ta'aziyya, arne ya mutu yana musu ta'aziyya, shine yaban arna, shine hoto da arna, shine kaza, shine kaza, duk wai kar ya ɓata mutane rai. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar. Annabi yana gaya mana me giya. Ka san akwai waɗanda suka dahu a jahilci, su a wajen su wai ƙwaya da roci da fara da koken da kaza da kaza wai ba giya bace. Idan yaro yana shan fara kai man magana sai ce, to ai ni ba giya nake sha ba, saboda baƙin jahili ne ya dahu a jahilci. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar yake cewa manzon Allah yana cewa kullu muskirin khamrun, duk abin da yake bugarwa giya ne. Me muskir? Ma khamar al-aqla, duk wanda abin da ya kawar da hankali shine ya bugar. To annabi ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da yake bugarwa giya ne. In ka zuƙi wiwi ka bugu giya ne. In ka jona wa gwana wuta ka bi hayaƙin nan ka zuƙe ka bugu giya ne. Idan ka yi wa kanka allura ta heron ka bugu giya ne. In ka sha fara ka bugu giya ce. Idan ka sha roci ka bugu giya ce. In ka sha Benylin ka sha maganin mura ka bugu, duk giya ka sha. Kullu muskirin khamrun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kullu muskirin haramun, duk wani abu mai bugarwa kuma haramun ne. Ya ce wa man sharibal khamra fi duniya, duk wanda ya sha giya a duniya, famata wa huwa yudminuha, ya mutu yana mai dawwama akan shan giya, wa huwa yudminuha lam yatub, bai tuba ba, in ji manzon Allah, lam yashrabaha fil akhirah, to ba zai sha giya ba a lahira. Karka wani zaci wata fassara da wasu suke yi, wai a in ya shiga aljanna shi ba za a ba shi giya ba. A'a, a aljanna in dai ka shiga aljanna duk abin da ka ga dama sai ka yi. Abin da ake nufi ba za ka shiga aljanna ba kawai, saboda in dai ka shiga ka ce a kama giya sai an kawo ma. Ba za ka sha ba kawai, ba za ka shiga ba malam, kawai ba za ka shiga ba. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, muna tunasar da ku ne, muna jan hankalinku don ku yi tanadi saboda lahirar ku. Sani wannan duniya mai ƙarewa ce, lahira nan ne gidan tabbata. Muna kwaɗaitar da ku ne matuƙar kwaɗaitarwa zuwa ga tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah ɗa'a. Yi wa Allah ɗa'a shine aikata wajibai da ya wajabta, ka nisanci abin da ya haramta. Wannan shine tsoron Allah. Bawan Allah baya zama cikin masu tsoron Allah matuƙar yana haikewa abin da Allah ya haramta, ko kuma yana ƙin aikata abin da Allah ya wajabta masa ya aikata. To idan muka kalli rayuwarmu za mu ga da yawa-yawan mutane yanzu sun fanɗare wa tsoron Allah, sun fanɗare wa Allah ɗa'a. Kowa ya ɗauki layin da ya ga ya ƙware a saɓon Allah, a nan yake. Wasu sun ɗauki shaye-shaye, kuma abin yana yawa a cikin al'umma. Na yi tunanin na yi huɗuba a kan shaye-shaye ne saboda a tsukin nan na je cikin gari gaisuwa. Na daɗe ban je cikin gari in tsaya ina kallon mutane ba sai a tsukin nan. Kawai sai na ga yaran unguwar duk mutum biyar in ya zo wucewa uku a ciki 'yan shaye-shaye.
Duk mutum 10 na matasa in suka zo wucewa za ka tarar bakwai 'yan shaye-shaye ne, shaye-shayen da baka buƙatar tambaya, kawai kana ganin fuskar mutum ka san ɗan shaye-shaye ne. Wa ya sani a cikin sauran ukun ma ko suna sha bata huda su ne ta yadda ina kallon fuskar su zan gane ba. Haka shaye-shaye ya fantsama a cikin al'umma. A sha giya, a sha ƙwaya, a sha wiwi, shaye-shaye ya fantsama cikin maza da mata, cikin matasa da magidanta, cikin 'yan mata da matan aure. Shaye-shaye ake yi ta ko ta ina. Ya ku bayin Allah masu girma, wannan barna ta shaye-shaye da take yaɗuwa a cikin al'umma, wai laifin waye ne? Ya kamata mu tsaya mu tambayi kawunanmu, laifin waye shaye-shaye ke yawa a cikin al'ummarmu? Laifin shugabanni ne waɗanda suka ha'inci al'umma, suka ci amanar da aka basu, suka sace dukiyar talakawa, dukiyar da za su gina makarantu waɗannan matasan su je su yi karatu, suka sace ta. Dukiyar da za su gina rehabilitation centers da za a kama yaran nan a kai su gurin a yi musu tarbiyya, suka sace. Dukiyar da za su gina vocational centers a koya wa yaran nan sana'a, suka sace kuɗin, suka bawa karuwai, suka yi karuwanci, suka tara dukiya. Laifin irin waɗannan shugabannin ne, barayi waɗanda ba su damu da makomar al'ummarsu ba. Dukiyar da za su samar da social amenities, ababen more rayuwa, a tsayar da wutar lantarki matasa su samu aikin yi, a yi tituna matasa su samu aikin yi, na aikin a daidaita sahu ne, na shiga gonaki ne, a yi noma, ana da titunan da za a fito da kaya, a yi zirga-zirga, a yi kasuwanci. Sun sace wutar lantarki da za su gyara matasa, wancan ya yi walda, wancan ya buɗe kwamfuta center, wancan ya ringa sana'ar ɗinki, wancan ya buɗe gidan fiyawota, wancan ya ringa saro fiyawotan yana sawa a firinji ya siyar, wancan ya kaza. Sun sace kuɗin. Laifin waɗannan shugabannin ne da suka lalata makomar matasa, suka tsinci kansu a ƙaƙa na kayi, suka zalunci waɗanda suke jagoranta. Mu tambayi kanmu, laifinsu ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Abu Zar, Abu Zarrin al-Ghifari ya ce, manzon Allah, ka naɗa ni shugabanci. Annabi ya ce, ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zar, innaka dha'ifun, kai fa mutum ne mai rauni, wa innaha amana, wannan shugabancin kuma amana ne. A tunaninka, a waɗanda suke shugabantanmu akwai wani ne da ya fi Abu Zarrin jajircewa? Akwai wani ne da ya fi Abu Zarrin tsoron Allah? Akwai wani ne da za a ce Abu Zar adha'afu minhu, ya fi shi rauni? Gaba ɗayansu sun fi Abu Zarrin girma, rauni. A cikinsu babban namu ma baya iya tsayuwa, waɗuwa ike a taron da duniya za ta saurare shi. Annabi ya ce, innaka da'if, kai Abu Dhar, kai fa mutum ne mai rauni, wa innaha amana, wannan shugabancin kuma amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma shugabanci abin taɓewa ne da dana sani ranar alkiyama, illa man akhazaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi shugabancin da haƙƙinsa, wa addal lazi alaihi fiha, ya kuma sauke nauyin da yake kansa a cikin shugabanci. Wannan ne kaɗai baya cikin taɓewa da nadama ranar alkiyama. Laifin irin waɗannan jagororin ne da ba su yi aiki da wannan hadisin ba? Eh, laifinsu ne, laifinsu ne. Ya ku bayin Allah masu girma, laifin waye shaye-shaye ke yaɗuwa a cikinmu? Ko dai laifin iyaye ne waɗanda suka tozartar da amanar da Allah ya ba su, suka ƙi kula da tarbiyyar 'ya'yansu? Wasu lokuta ma su suke ba wa 'ya'yansu mafaka idan sun yi ɓarna. Wani yaro idanu mutane da sata a unguwa, ashe uwarsa ike kaiwa kayan in ya sace. Da abu yayi abu, aka zo bincike, sai aka ga kayan mutane da yawa, keken ɗinki da kaza da ya sace a ƙarƙashin gadon uwarsa.
Idan 'ya'yansu suka yi rashin mutunci, hukuma ta kama su, su suke zuwa su sai da gona, a sai da kadara, a yiwo belin yaron, a sake shi ya ci gaba da rashin mutunci a gari. Laifin irin wa'annan iyayen ne waɗanda tun yaransu yana farkon shaye-shaye aka nusar da su suka ce sharri ake wa 'ya'yansu. Laifin irin waɗannan iyayen ne waɗanda suka nuna wa 'ya'ya soyayya ƙarya suka lalata su. Mu tambayi kawunanmu, laifinsu ne? Irin waɗannan iyayen waɗanda su a kan kansu ba su da tarbiyya ta addini, ballantana su yi wa wanda suka haifa tarbiyya. Wannan kuma ya samo asali ne ta yadda muka rikida neman aurenmu ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haramta zina. To kuma tunda ya haramta zina kenan ba za a yi jima'i ba tsakanin mace da namiji. Idan kwa ba a yi jima'i ba tsakanin mace da namiji, ana mutuwa ana mutuwa, sai kuma a zo a ƙare. To Allah kuma yana so tsatsan ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa a ban ƙasa, sai kuma ya shar'anta aure. To kuma auren da za a yi don a haifi ‘ya'ya tsatsan Annabi Adamu ya ci gaba da wanzuwa, ba so ake a haifi ‘yan iska tarkace marasa mutunci ba. So ake a haifi ‘ya'yan kirki waɗanda za su yi wa Allah ɗa'a, waɗanda za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa annabi yake gaya wa iyaye tun kafin ka yi aure ya zama kana da manufa akan ɗan da za ka aura. Ice ma idza ma tabnu adam, idan ɗan adam ya mutu in qata a amaluhu illa min salasin, aikinsa ya yanke sai daga hanyoyi guda uku. Ai duk mai hankali zai so ya samu ɗaya daga cikin hanyoyin don aikin ya ci gaba. Daga ciki sai ya ce waladun salihun yad'u lahu, ɗa na gari da yake masa addu'a. Kamar ana gaya ma in ka tashi kana tunanin haihuwa kai ƙoƙarin haifar ɗa na gari. Shi isa sai annabi ya biyo ka ya gaya ma yanda za ka samu ɗa na gari. I gaya wa mace yanda za ta yi ta samu ɗa na gari. Tunda kai namiji an baka nauyi, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ku za ku kula da tarbiyyar yara da mata. Sai aka gaya wa iyayen matan in an zo neman aure, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda yake da tarbiyya ga kuma ilimin addini, sai ya haɗa biyu. Akwai mai ilimin addini bai da tarbiyya, mara mutunci ne, in an aure shi shi ma za a samu matsala. Akwai kuma wanda yana da tarbiyya ta gargajiya amma baƙin jahili ne, zai zo ya ta hauka da dabbanci bai ma sani ba. Sai annabi ya ce in yana da tarbiyya da ilimin addini, saboda shi ne zai iya wancan aikin na me? Na arrijalu qawwamuna 'alan nisa, na ku anfusakum wa ahlikum nara, na kullukum ra'in, shi zai iya wannan aikin. Sai muka ƙi, sai muke neman wanda yake da kuɗi ababen ƙidanyawa, wanda yake hawan mota mai numfashi, wanda in za ka kalli ƙasa ƙarshen gidansa sai hularka ta faɗi, wanda bai da wata tarbiyya. To kuma ba a siyar da tarbiyya a kasuwa, ballantana ya amfani da kuɗin sa ya je ya siyo. Uwar kai kuma sai aka ce ma, annabi ya ce mutane suna zuwa su auri mace saboda kyakkyawa ce, saboda 'yar dangi ce, saboda kaza. Sai ya ce ma amma kai in za ka yi aure, ice alaika bi zati dini taribat yadaka. Kam auri ma'abociyar addini sai ka ci riba. Me ribar? Taimaka da'a ka ji daɗi, ta raini ɗanka akan tarbiyya ta garbayan ka mutu ya ringa yi maka addu'a. Duk sai muka yi watsi da wannan. Kawai wata ta yi kwailin, ta yi bilicin, kawai shi muka ganta wata haske-haske, muka je muka auro tsinanniya take haifan mana 'ya'ya tsinannu. Ta ya za a yi yarinyar da take bilicin tsinanniya ce, wadda take ƙara gashi tsinanniya ce, wadda take wa kanta wushirya take gyaran fuska ita ma tsinanniya ce, wadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce hukuncinta in matarka ta ne ta ƙi ta daina ka sake ta, za ka je ka auro ta kuma kai zaton za ta haifan ma ɗan kirki. Tsinanne ɗan uwanta za ta haifan ma, wala yalidu illa fajiran kaffara. Laifin irin wa'annan iyayen ne waɗanda su kansu ba su san ciwon kansu ba, ba su da tarbiyya, waɗanda suka ci amanar manzon Allah, suka ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi watsi da faɗin Allah: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce: wa quduhan nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suka watsar da wannan amanar da Allah ya ba su. Laifin irin waɗannan iyaye ne da suka yi watsi da faɗin manzon Allah: ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa a cikin ku mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da yake kiwo. Manzon Allah ice shugaba mai kiwo ne, za a tambaye ka akan 'ya'yan al'umma da ka bari ana ka musu ƙwaya, ana ka musu giya, ana ka musu wiwi, ana ka musu kayan shaye-shaye suna sha. Uba abin tambaya ne, za a tambaye shi akan 'ya'yansa, ya sauke haƙƙin Allah a kansu, ya yi musu tarbiyya irin ta addinin Allah. Annabi ya ce uwa a barki mai kiwo ce, za a tambaye ta dangane da haƙƙin mijinta da 'ya'yan mijinta, ta sauke nauyinta na uwa, ta ba su tarbiyya ta addinin Allah. To abin da muke cewa, wanda ba shi da riga ta ya zai ya ba da riga? Ka shiga sababbin unguwannin nan ka gani, kafin ka duba 'ya'yan ka duba iyayen, za a gan su tarkace ne, 'yan iska marasa tarbiyya. Ka ga mace tana fitowa ƙofar gida da rigar nono, mijinta ya sani. Ka ga mata suna dandali akan hanya, su ƙwaya cinyoyinsu a hanya. Wani lokacin mutum idan yana da kunya, in ya biyo wani layi shi yake komawa. Irin waɗannan ne za su yi tarbiyya? Irin waɗannan shi isa kake ganin yaran nan da ake samu marasa mutunci, 'yan daba, za a ga a sababbin unguwanni ne. Da sabuwar unguwa ta gama cika, ta kai kamar shekara 15, 'ya'yan da aka haifa a gurin sun kai shekarun a wannan samartakar, za ka samu ɗan 15, 16, 17 a gun, za ka tarar da shaye-shaye da daba a gurin. Laifin irin waɗannan iyayen ne? Eh, laifinsu ne, laifinsu ne. Ya ku bayin Allah masu girma, laifin waye yaɗuwar shaye-shaye a cikin wannan al'umma? Laifin dattijawan unguwa ne waɗanda suka ƙi aiki da faɗin manzon Allah: man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga ba daidai ba a cikin ku, falyughayyirhu biyadihi, ya canja shi da hannunsa, fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, annabi ya ce fa bilisanihi, ya canja shi da bakinsa, ya yi magana, ya yi cara, ya faɗi cewa kaza ba daidai ba ne. Annabi ice fa in lam yastati fa bi qalbihi, to ya ƙi abin a zuciyarsa, ya ƙauracewa mai wannan laifi. In sun gami ya ɓata ransa, ya nuna mar yana fushi a fuskarsa saboda yana saɓawa Allah. Annabi ya ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Kamar wannan yana gaya ma wanda ya ƙasa da haka babu imani a zuciyarsa. Yanzu haka muke a unguwa, ana ganin yarinya ta fito ta fara zance a unguwa, samari suna zuwa su matse ta, suna shiga duhu su laɓe, suna lalube-lalube. Yaro ana gani ya fara bin 'yan iska a unguwa, babu wanda zai yi magana, sai dai a zauna a yi ta gulma da munafunci. Ai ɗan gidan wane ne, ai ubansa ma ɗan iska ne, ai uwarsa ma a yawon danda aka auro ta, ai ƴan kaza. Sai dai a zauna a yi ta gulma, ba za a tashi a yaƙi abin ba. A gaya wa ubansa, kai ɗan kaɗan iska ne yana shaye-shaye, ‘yarka ta fara bin maza, ka ɗauki mataki a kanta. In ya riƙi ɗaukan mataki a kanta, ku taru ku ɗauki mataki a kansa shi da ‘ya'yan nasa, kar ku zuba masa ido ya lalata muku ‘ya'ya. Idan ta fara neman mata, ‘ya'yanku za ta mayar mazinata, ‘ya'yanku ƙawayenta za ta koya wa neman mata. Ko bata ce ku zo ku yi ba, suna ganin babban waya a hannunta, ai saurayinta ne da yake zina da ita ise mata. Me ta wani sako take ba wa ‘ya'yanku? ‘Ya'yanku samari da suke tasowa za su je suna zina da ita. Ku gaya mar ya ɗauki mataki, in ya ƙi ɗauka ku ku ɗau mataki a kansa, in ta kai ga ku kore shi daga unguwar. Amma sai aka ƙi yin haka.
Ana ganin 'ya'ya suna shaye-shaye da rashin mutunci, ba wani mataki da dattijan unguwa za su ɗauka. To laifinsu ne? Eh, laifinsu ne, laifinsu ne. Ya ku bayin Allah masu girma, laifin wani yaɗuwar shaye-shaye a cikin wannan al'umma? Laifin diloli ne na ƙwaya, laifin diloli ne na wiwi, laifin manya-manyan masu safarar ƙwayoyi ne a ƙasar nan, waɗanda suka ci amanar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka tara wa kansu dukiya ta hanyar lalata hankalin wannan al'umma. Laifinsu ne, laifin irin waɗannan ɓata gari ne waɗanda suke farautar matasanmu su kasiyar musu da kayan maye saboda su tara wa kansu abin duniya, waɗanda suka yi watsi da faɗin Allah innama jaza'u, waɗanda suka jefa kansu cikin faɗin Allah innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasula. Allah ya ce sani dai kadai sakamakon masu yaƙar Allah da manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa fasadi a ban ƙasa. Minal fasadi, siyarwa da mutane kayan maye. Daga cikin fasadi ka ringa siyarwa da mutane kayan maye. Allah maɗaukakin sarki ya ce hukuncin waɗannan ayyuƙattalu, hukuma ta kama su ta karkashe su, au yusallabu, ko a gicciye su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a sassare hannuwansu da ƙafafuwansu bisa saɓani, a cire mara hannun dama, a cire mara ƙafar hagu, ko a cire mara hannun hagu, a cire masa hannun dama. Saboda me? Saboda yana yaɗa fasadi a ban ƙasa. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore shi daga ƙasa. Malamai suka ce me ake nufi da a kore shi? In yana siyar mana da ƙwaya a Kano, a kama ɗan iska a kai shi prison ɗin Enugu, a kulle shi a can matsiyaci. Wannan shine hukuncinsa. Allah ice duk in musu haka, ice zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan ɗanɗana musu azaba kenan a duniya, da taɓewa da tozarta su da za a yi a duniya. Ice wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai girma a ranar lahira. Laifin waɗannan ne isa ƙwaya take yaɗuwa a tsakaninmu? Laifinsu ne, laifinsu ne ya ku ƴan uwa masu girma. Menene laifin waye yaɗuwar ƙwaya, yaɗuwar shaye-shaye a cikin wannan al'umma? Laifin shi ɗan shaye-shayen ne wanda ya tozarta rayuwarsa, ya saba wa ubangijinsa, yake shan kayan maye, ya ƙi ya juya ya kalli faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku sani fa Allah mai tsananin azaba ne. Bai damu ba da faɗin Allah bayan yayi faɗa akan shaye-shaye da ya ce fa hal antum muntahun, za ku hannu ko ba za ku hannu ba? Shi kamar ya ce wa Allah ba za mu hannu ba, ba za mu dina ba. Laifinsa ne? Eh, laifinsa ne. Ya ku bayin Allah masu girma, laifin waye shaye-shaye yake yaɗuwa a cikin wannan al'umma? Laifin jami'an tsaro ne lalatattu a cikinsu, waɗanda ake bawa return a ci gaba da siyarwa mutane kayan maye, waɗanda in suka kama dila za su ƙwace wiwinsa su ma su je su siyar, waɗanda suke sata daga cikin ƙwayar da suka kama su ma su sha. Laifinsu ne? Eh, laifinsu ne. Laifinsu ne ya ku bayin Allah masu girma. Shaye-shaye yana lalata al'umma, ya kassara ta, itashe ta daga matsayinta na ɗan adam, isakko da ita zuwa matsayi na dabba. Wataƙila in muka samu dama mu ɗora akan wannan huɗuba magana akan shaye-shaye. Allah nake roƙo ya yi mana tarbiyya, ya kare mu, ya kare iyalanmu daga shaye-shaye.
Allah ya warkar da wannan al'umma daga wannan ciwo na saɓan Allah da take ciki. Can in kawai ga shaye-shaye, can in kawai ga tabarruji, can in kawai ga zinace-zinace, can in kawai ga fashi da makami, can haka dai haka dai. Allah muke roƙo ya mana tarbiyya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.